Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To ‘yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku. To kamar yadda kuka sani kuma kamar yadda muka saba, mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda hakan ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar domin mu kawo muku kaɗan daga cikin fa'idojin goruba ko kuma yin shayin goruba. Na san Kanawa da Buzaye duk sun san, wanda suka yi Nijar da kuma Kanawa sun san ya tasirin shayin goruba yake. Don ni dai a yawo na a Najeriya Kanawa na ga, don in baƙunta ka je ma za ka ga za a kawo ma shayin goruba ka sha. To yana da fa'idoji daban-daban, wanda shi ya sa muka yi amfani da wannan damar domin mu kawo muku kaɗan daga cikin irin fa'idojin da shayin goruba yake da su, da kuma hanyoyin da ake bi a sarrafa goruban domin a haɗa wannan shayin, da kuma magungunan da yake yi a jiki cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Kun ga wannan garin goruba ne, kun gan shi? Kun gan shi? Garin goruba ne. Wannan garin goruba ne. Kun gan shi? Garin goruba ne wannan. To amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allahu, kamar yadda muke magana akan goruba, wannan za mu yi magana akan yadda yake ƙara wa namiji kuzari. Domin abubuwan da suke rage wa maza ƙarfin kuzari na maza masu aure wanda ba sa iya gamsar da mace, na farko akwai basir, sannan kuma akwai sanyi. Waɗannan abubuwan idan ka cire ciwuwwuka na jiki wanda wannan systemic disease ne, to waɗannan abubuwan suna ɗaya daga cikin abubuwan da suke taimakawa wajen namiji ya kasa biya wa matarsa buƙata. To insha Allahu ga wannan hanyar da za a iya haɗawa. Idan misali mijinki yana yawan shan shayi da daddare in ya dawo, ko kuma yana shan tea, empty shayi haka Lipton, to za ki yi amfani da wannan damar ki mar shayin goruba. Idan mijinki yana shan shayin kenan, in ma baya sha kuma za ki iya ce mar za ki na mar shayin goruba, kuma yana da daɗi gaskiya a sha ma a baki, yana da daɗi sosai, kuma yana da fa'idoji daban-daban. Idan aka yi shayin goruba aka sha, yana maganin basir, yana maganin sanyi, yana maganin ulcer, yana maganin asma, yana maganin hawan jini, yana maganin diabetes da dai sauran magunguna wanda ban ambata ba. To kun ga kenan yana da fa'idoji daban-daban, kuma yana da kyau ya zamana maza suna ƙoƙari wajen shan shi domin inganta lafiyansu da kuma ƙara kuzari da kuma magance matsaloli. Shi wannan ana shayin ta ne, misali idan mutane sun saba yin shayi, za su iya siyan goruba suna jefawa a cikin shayin, musamman wadda aka fasa ɓawon bayanta, za su iya na jefawa a cikin shayin su sa ya tafasa da sosai a ciki. To insha Allahu in dai suka sha za su ji alamun akwai goruban nan, kuma za su ga fa'idojin goruban nan a tare da su a wannan shayin. Kun ganta? Goruba ce wannan, kun ganta? Kun ganta? Wannan goruba ce. To haka maza za su ke yin shayin ta, wanda in dai suna yi insha Allahu za su ga sun samu sauƙi a wannan matsalan, za su ga suna samun kuzari cikin sauƙi ba tare da sun sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu. Kada ku manta, idan wannan bidiyo ya burge ku, kada ku manta da subscribe da comment da like da share insha Allahu. Mun gode.